Idan kana da wani ubangida wanda kake so ka ga ka mallake shi a hannunka, ya dinga shawara da kai, ya dinga ɗaukar ka a mota yana yawo da kai cikin abokan shi da 'yan uwan shi, ya dinga gayyata ka wani taro ko wani abu da sauransu. Kana da ubangida ko a kasuwarku ko a shagonku ko a kamfanin da kake aiki ko a aikin gwamnati ko kuma a siyasance, kana da wani ubangida da kake tunanin in dai har ya riƙe ka hannu biyu-biyu, to za ka samu alkhairi, kai ma za ka yi suna, za ka shahara, za ka samu kuɗi. To ka daure ka aikata wannan asiri ne na mallakar ubangida, ko mace ko namiji kowa zai iya yi. Za ka iya yi da kanka, za ka iya ba wani wanda ka yarda da shi ya aikata ma shi. Wannan asiri ne mai ƙarfin gaske. In dai mallakar ubangida ne, kana da ubangida mai kuɗi, kana so ka shiga jikinsa, ko ɗan siyasa ne, ko mai kuɗi ne, ko ma'aikacin gwamnati ne, ko ɗan kasuwa ne, ko ɗan kwangila ne, ko mai siye da siyarwa da sauransu dai, kana so ka shiga jikinsa, ya dinga duk abin da zai sai ya kira ka a waya ya yi shawara da kai, duk inda za shi sai ya ɗauke ka kun tafi tare. Duk abin da zai yi sai ya sa da kai, ya shiga da kai, a dama da kai, a shiga a fita da kai. Yadda ya san mutane, mutane su san ka, ka san mutane, ka shiga kai gwagwarmaya, a shiga a fafata da kai. Ya zamana duk wani abu, duk wani sirrin shi zai ɗauka ya gaya ma, ya riƙe ka tamkar fiye ma da yadda ɗa zai ɗauki mahaifinsa. To wannan asiri ne na mallakar ubangida na yankan shakku ƙaɗa'an. Ko uwar ɗaki gare ki, ko ubangida gare ki, ko uwar ɗaki gare ka, ko ubangida gare ka, to wannan asiri ne wanda a yanzu mutanenmu suna da matsaloli ɓangaren iyayen gidansu. Za ka ga kana taima mutum bauta, kana neman mai kuɗi, kai ke tsare mai shago, kai ke tsare mai kamfani, kai kake mai tsare-tsare a wasu gidajen gona ko wani gurare da sauransu, ko kuma kai yaron shi ne, shi ɗan siyasa ne, kana matsayin yaronsa, amma kuma kullum jiya yau abin da za ka ci ma lokacin yana gagara ka, kuma a gabanka sai ya ɗauka ya ba wasu. To ka daure ka aikata wannan asirin mai albarka. In dai mallakar ubangida ne sadidan ƙaɗa'an, zance ya ƙare. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu. Al'ummar faɗin duniya, barkanmu da sake haɗuwa da ku a cikin wannan gida mai albarka na Gobe da Nisa TV. To muna godiya sosai sosai ga masoyanmu, jama'ar mu, al'ummar mu na faɗin duniya, musamman mutanen da suke kiran mu suna saka mu ayyuka da masu kan bincike da tambayoyi da masu yi mana fatan alkhairi, musamman mutanen ƙasar mu Najeriya, mutanen Nijar, Kamaru, Chadi, Ghana, Algeria, Libya, Mali, Gabon, Taiwan, Qatar, Benin, Togo, Kenya, Sudan, Saudi Arabia. Muna godiya sosai sosai. Idan kai ko ke baƙo ne, sai ku daure ku danna mana subscribing, ku danna mana alamun ƙararrawa, ku yi mana liking, ku yi mana sharing. Muna godiya sosai sosai ga masoyanmu, jama'ar mu, al'ummar mu na faɗin duniya. Yadda ake aikata wannan asirin, ana samun dabino guda 7,000. Kowanne dabino guda ɗaya za a tofa masa ya Hayyu ya Qayyumu, ya Hayyu ya Qayyumu. Duk dabino ɗaya ya Hayyu ya Qayyumu, duk dabino ɗaya ya Hayyu ya Qayyumu. Sai a sadaukar da shi, sai a kira sunan mutumin sau 11. Za ka kira sunan mutumin sau 11, sai a samu abin yanka a yanka, aiki ya kammala.
Subscribing da alamar ƙararrawa, sai ku daure ku danna mana subscribing. Muna godiya.